A yau ne al'ummar Musulmi ke murnar sabuwar shekarar Musulunci. Wata babbar kotun tarayya ta umarci tsohuwar ministar jin ƙai ta biya talakawan Najeriya naira miliyan 729,000. 'Yan bindiga sun sace wasu 'yan jarida tare da iyalansu a jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare, shugabannin ƙasashe uku da suka yi wa ƙungiyar ECOWAS tawaye sun ce ba gudu ba ja da baya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Yayin da musulmi ke murnar shigowar sabuwar shekarar musulunci ta shekarar 1446, abokiyar aiki Maryam Shafi'u Umar Sabaru ta ji ta bakin wasu musulmi akan wannan muhimmiyar rana.
Sunana Aƙilu Mustapha. To, fatanmu dai shine tsakani da Allah mun shigo wannan shekara, na farko dai muna farin ciki da zagayowarta. Na biyu kuma fatan da za mu yi shine duk alkhairin da ike cikinta Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi. Wasu sharre-sharre da sauransu dai wanda za mu fuskanta a ciki, Ubangiji Allah ya kare mu da su. Kuma kiran da za mu yi ga al'umma shine cewa duk abin da zai zo mu tsaya mu sa Allah a gaba, mu ga cewar mun samu nasara a cikin harkokinmu. Muna da ƙalubale a ƙasa ba kaɗan ba, don haka sai mun duƙufa a gun Allah kaɗai za mu iya samun mafita, a can za mu nemo ta. To, na farko a halin da muka tsinci kanmu a tsohuwar shekara abu ne mawuyaci. Sai dai ba abin da za mu ce, ya Ubangiji Allah kada ka maimaita mana halin da muka tsinci kanmu a baya ta tsohuwar shekara da kuma wannan sabuwar da za mu shiga. Abin da muke fata a wannan sabuwa shine mu samu kyakkyawan rabo, kuma samun kyakkyawan rabon nan za mu neme shi ne daga wajen Allah kaɗai. Ba ma buƙatarsa daga wajen wani sai daga wajen Allah. Gaskiya ne kiran kiraye-kiraye ma za a yi ba kira ba. Kiraye-kirayen da za a yi shine na farko mu 'yan arewa tun daga kan manyan mu har ƙananan mu, mu tsaya mu koma ga Allah, za mu samu mafita. Na biyu, su wanda Allah ya danƙa ma riƙonmu na shugabanci su yi ƙoƙari su ga cewa sun sauke nauyin da yake kansu, sun cika alƙawuran da suka ɗaukan ma al'ummarsu. Ina ganin in aka yi wannan, in Allah da su su sauke nauyinsu, mu mu yi addu'a mu koma wajen Allah, insha Allahu za a samu mafita.
Sunana Fatima Sani. To muna yi wa wannan shekara fatan alkhairi, yadda muka ga farkon ta lafiya, Ubangiji ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya. Da alkhairan da yake cikin ta Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da yake ciki da akasin da yake ciki Allah ya kawar da mu daga gare shi. Muna addu'a yadda ta shigo lafiya, Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu tsaro mai kyau, Allah ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai sunana Lawan Sadi. To fata na a koda yaushe shine Ubangiji muna fatan Allah ya sauƙaƙa mana rayuwar nan da muke ciki, musamman wannan yanayin na tsadar rayuwa da muke ciki. Muna fatan a koda yaushe Ubangiji Allah ya kawo mana dai canji mafi alkhairi, sannan kuma Allah Ubangiji ya gyara mana zukatanmu. To abin da dai nake son na koya a cikin wannan shekara a matsayina na musulmi, ina fatan a koda yaushe in kasance mai kwatanta adalci sannan mai kwatanta gaskiya. To kiran da dai zan yi a matsayina shine a nan gaskiya ya kamata musulmai, sannan ya kamata dai mu riƙa rangwantawa juna ƴan uwanmu dai talakawa, shine dai fatan alkhairin da zan yi.
Sunana Rukayya Ali Sabo. Fatana shine fatan alkhairi da 'yan uwa musulmai da mutane. Gaskiya ina son hali mai kyau ga 'yan uwana musulmai. Gaskiya a dai gyara rashin dai adalci, saboda gaskiya rashin adalci ya fi yawa a ƙasar nan.
Sunana Nura Alhassan. Muna addu'a ga wannan shekara Allah Ubangiji ya sa mu samu sauyi a cikinta da wannan tsadar rayuwar da muka shiga. Muna fatan Allah ya mana sauyi mafi alkhairi da wannan sabuwar shekara. Ina sana'ar kaza kuma ina roƙon Allah, Allah ya buɗa min A cikin wannan sabuwar shekarar. To zan ja hankalinmu da al'umma musulmai a dinga tausaya juna bisa amana, kuma a riƙe amana, kuma mu ma mu gyara a kanmu ya zamanto zukatanmu suna da kyau. Muna fatan Allah ya mana sauyi mafi alkhairi.
Haka ma dai mun ji ta bakin malamin addinin Musulunci Dr. Nasir Tijjani Kankarofi akan tarihin shekarar Musulunci da kuma abin da al'umma ya kamata su sani dangane da ita.
Idan muka kalli tarihin shekarar hijira, lalle hakika ba a fara amfani da ita a farkon addinin Musulunci ba har sai da aka zo zamanin halifancin khalifa na biyu daga cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wanda kamar yadda yawancin malaman tarihi suka bayyana, a shekara ta uku ta mulkinsa ko shekara ta huɗu daga halifancinsa radiyallahu ta'ala anhu, sai ɗaya daga cikin gwamnoninsa, wato shine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, ya yi masa rubutu. Kasancewa Abu Musa al-Ash'ari gwamna ne a ɗaya daga cikin garuruwa waɗanda suke ƙarƙashin halifancin daula ta musulunci, sai yake cewa da shi, lalle haƙiƙa akwai rubuce-rubuce da suke zuwan mana daga gare ka, wasu umarni, wasu bayanai, in ka turo mana kana umartar mu ko kana hana mu, to lallai kana turo mana irin waɗannan umarni da rubuce-rubuce, amma babu tarihi a cikinsu, ma'ana babu kwanan wata. Da haka wannan ta sa sai hankalin Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya je wajen. Don haka lokacin sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya shawarci sahabbai mi tarihi daga lokacin da aka aiko shi. Wasu suka ce a'a, daga lokacin da ya hijira. To sai ainihin Umar bin Khattab ya ce tabbas wannan abin da nake gani mu yi lokacin hijira. Abin da ake so ga musulmi a wannan lokaci, ya yi addu'a, ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya kansa hisabi. Shine manufar kaga cewa shekarar da ta wuce me na aikata ne, alkhairi na yafi yawa ko sharri na yafi yawa, to mutum sai ya gyara. Wannan kawai shine ainihin ayar, wanda kawai abin da mumini ya kamata ya yi, ya gode wa Allah da ya nuna masa wannan lokaci yana kan aƙida mai kyau, yana cikin musulunci, yana lafiya, ya kuma roƙi Allah alkhairai. Wannan ya halatta. Amma wasu addu'o'i da ake danganta su ga hadisai, ko a ce manzala sallallahu alaihi wasallam akwai addu'ar sabuwar shekara da addu'ar tsohuwar shekara, wannan duk ba su inganta ba. Malamai duk sun yi bayani, wa'annan ba su inganta ba.
Babban Darakta Janar na Hukumar Kula da Masu Yi wa Ƙasa Hidima, Birgediya Janar Yusha'u Ahmad, ya ce gwamnatin tarayya na shirin ƙara wa masu yi wa ƙasa hidima alawus da zarar an kammala tattaunawar da ake yi kan sabon mafi ƙarancin albashi. Haka kuma shugaban ya gargaɗi masu yi wa ƙasa hidima da su guji ɗaukar hotunan abubuwan da ake yi a sansanonin horo suna yaɗawa a dandalin sada zumunta. Wanda a dalilin aikata hakan an kori wasu matasa uku daga sansanin saboda saɓawa wannan doka. Shugaban ya bayyana haka ne ranar Asabar yayin da yake jawabi ga 'yan bautar ƙasa su 2,762 na rukunin Ba Stream 1 a sansanin NYSC da ke Sagamu a jihar Ogun. Daga ƙarshe ya buƙace su da su ɗauki horo da ake ba su a sansanin da muhimmanci, duk da cewa akwai wahala, amma dai su ƙara ƙaimi wajen koyo domin su zama 'yan Najeriya na gari kuma masu amfani ga al'umma. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Legas ta umarci tsohuwar ministar harkokin jin ƙai da yaƙi da fatara da ci gaban jama'a Sadiya Umar Farouq da ta biya Naira miliyan 729,000 ga talakawan Najeriya sama da miliyan 24 na tsawon watanni 6. Ga Amina Yahayadin da ci gaban wannan labari.
Kotun ta kuma umarci tsohuwar ministar da ta bayar da jerin sunayen waɗanda suka ci gajiyar kuɗaɗen da aka biya da adadin jihohin da aka biya da kuma kuɗaɗen da kowace jiha ta samu. Mai Shari'a Dandi Isaac Dipeolu ne ya yanke hukuncin bayan wata buƙata ta 'yancin bayani wadda ƙungiyar 'yancin tattalin arziki ta kawo, inda hukumar ta samu sahihin kwafi na hukuncin a ranar Juma'ar da ta gabata.
Mai Shari'a Dipeolu ya umarci ministar da ta ba wa SERAP cikakken bayanin yadda aka zaɓo waɗanda suka ci gajiyar da kuma hanyoyin biyan waɗanda suka ci gajiyar kuɗaɗen. Mai Shari'a Dipeolu ya yi watsi da ƙorafe-ƙorafen da lauyan ministar ya gabatar kuma ya amince da hujjojin SERAP. Da yake mayar da martani kan hukuncin, mataimakin daraktan SERAP Kolawole Oluwadare ya ce hukuncin nasara ce ta gaskiya da riƙon amana a cikin kashe kuɗaɗen al'umma. Hukuncin Dipeolu ya nuna matuƙar buƙatar gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta yi gaggawar magance zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake yi a Ma'aikatar Kula da Jin Ƙai da Ci Gaban Al'umma da sauran ma'aikatu da hukumomin gwamnati, kamar yadda Babban Mai Binciken Kuɗi na Tarayya ya rubuta. Amina Yahayadin a labaran Muhasa.
Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC a yankin Arewa maso Yamma, Salihu Lukman, ya ce shugabannin siyasar Arewa suna da rauni kuma kansu a rarrabe yake. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aike wa shugabannin a yau Lahadi, Lukman ya ce ko shi kansa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima baya kare muradun arewacin Najeriya. A cewarsa, yawancin shugabannin Arewa sun damu da kare muradunsu ne kawai a cikin gwamnati. Babu shakka shugabannin siyasar Arewa suna ƙara rauni da rashin tsari, hatta shi kansa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda shi ne babban mai riƙe da muƙami a yankin Arewa, ya kamata ya zama shugaban siyasa a Arewa. Ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyar ƙwadago sun jaddada buƙatar su ta fafutuka domin samarwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu a ƙasar nan. Haɗakar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin Najeriya NULGE da ƙungiyar ƙananan hukumomin Najeriya ALGON da kuma ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT sun bayyana ƙudurinsu na ɗorewar neman 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi. Ga Auwal Hussein Adam da ci gaban wannan labari.
A wani taron tsare-tsare na yini ɗaya kan sauye-sauyen ƙananan hukumomi da ƙungiyar Partnership to Engage, Reform and Learning ta shirya, sun gudanar da tattaunawa mai ƙarfi, kuma sun yi nazari kan muhimman batutuwa da kuma tsara dabarun yin amfani da tsarin da ake bi na gyaran kundin tsarin mulkin Majalisar Dokoki karo na 10 domin samun cin gashin kan ƙananan hukumomi. Jagoran ƙungiyar PEL Dr. John Mutu ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su ƙara ƙaimi domin aiwatar da wannan manufa. Shi ma shugaban ƙungiyar ƙwadago NLC ta ƙasa, Comrade Joe Ajaero, ya ce 'yan ƙasa da ma'aikatan ƙananan hukumomi za su amfana da ƙananan hukumomi idan aka ba da 'yancin cin gashin kai. Shugaban ƙungiyar ta NULGE, Comrade Ambali Ake, ya ce rashin gudanar da ƙananan hukumomi ne ke haifar da taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan, kuma za a shawo kan matsalolin idan ƙananan hukumomi ke gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Darakta Janar na Algonsa Itiaku Ikpopo da shugaban NUT na ƙasa Comrade Audu Titus Amba, wanda darakta mai kula da harkokin shari'a da tsare-tsare da bincike da ƙididdiga ta NUT Barista Okoroafor Okechukwu ya wakilta, sun jaddada aniyarsu na yin aiki tare da NULGE da duk masu ruwa da tsaki domin tabbatar da ganin an aiwatar da aikin na ƙananan hukumomi su samu cin gashin kansu. Auwal Hussein Adam a labaran Muhasa.
Rundunar 'Yan Sanda ta ƙasa ta ja hankali game da shirin ƙungiyoyin asiri na ɗaukar sabbin mambobi a faɗin ƙasar nan, musamman jami'o'i da manyan makarantu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan reshen jihar Rivers, Grace Kokoci, ta yi wannan jan hankali a cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Asabar da maraice a birnin Fatakwal. Ta bayyana cewa wata babbar ƙungiyar asiri ta Najeriya tana shirin gudanar da gagarumin biki a yau Lahadi a faɗin ƙasar nan, musamman a jami'o'i, don tunawa da mutumin da ya kafa ta. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta samu bayani game da bikin da ƙungiyar New Black Movement za ta yi a faɗin ƙasar nan a yau. Bikin, wanda aka sanya wa suna Ayi ko 77, zai gudana ne a dukkan jihohin da ke faɗin ƙasar nan, musamman ma a manyan makarantu. Rundunar 'yan sandan ta ce tana sane da munanan ayyukan ƙungiyar asiri na kisan mutane a manyan makarantu da faɗace-faɗace tsakanin ƙungiyoyin asiri Da kuma tayar da zaune tsaye da sauran manyan laifuffuka. A ƙarshe ta ce yanzu haka ta baza ƙarin jami'an 'yan sanda zuwa wasu wurare domin daƙile ayyukan ƙungiyoyin asirin, sannan ta yi kira ga iyaye su gargaɗi 'ya'yansu su guji shiga ayyukan ƙungiyoyin asiri. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Rivers, Grace Koko, ta ce an baiwa manyan makarantu shawarar ƙara matakan tsaro da kuma lura da duk wani taro na ɗalibai da bai kwanta musu a rai ba. To kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa, mai gabatar da shirye-shiryen sa kan dekodar Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta rediyo a kan mita 92.3 a zango na FM, ko kuma ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng, ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa. Rahotanni daga jihar Kaduna na cewa 'yan bindiga sun sace wasu 'yan jarida biyu da iyalansu a jihar. 'Yan bindigar sun afka unguwar Ɗan Honi da ke Millennium City a jihar, inda suka afka gidajen 'yan jaridar suka sace su da kuma matansu da 'ya'yansu. Ga abokiyar aikinmu Zubaida Abubakar Ahmad da ci gaban wannan labari.
Rahotannin sun ce 'yan jaridar da aka sace Alhaji Abdulgaffar Alabeliwe, ma'aikacin gidan jaridar The Nation ne, da kuma Abdulrahim Audu, wanda ma'aikacin gidan jaridar Blueprint ne, dukkansu suna zaune ne a unguwa ɗaya. Alhaji Abdulgaffar shine shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu ɗaukar rahoto a jihar ta Kaduna. Wani ɗan uwan Abdulgaffar ɗin wanda ya shaida lamarin ya bayyana cewa ɓarayin sun afka cikin unguwar ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare a ranar Asabar, inda suka riƙa harbi kan mai uwa da wabi kafin gudanar da aika-aikan. Ya bayyana cewa sun sace Alhaji Abdulgafar da matarsa da 'ya'yansa biyu, inda shi kuma Alhaji Audu suka sace shi da matarsa, sai dai sun bar diyarsa ɗaya mara lafiya. Da farko sun sace Abdulgafar da matarsa da 'ya'yansa uku da wata yarinya da ke zama da su kafin su umarci yarinyar ta koma da ɗaya daga cikin yaran, wanda hakan ya sa aka tafi da Abdulgafar da matansa da 'ya'yansa biyu. Sun lalata ƙofofi da tagogi, sun cire ƙarafan da ke jikin ƙofofin da tagogin gidan bayan sun haura katanga. Har zuwa yanzu dai rundunar 'yan sanda ba ta yi ƙarin bayani dangane da wannan harin da 'yan bindiga suka kai ba. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Mutanen jihar Delta sun buƙaci gwamnatin jihar da ta tarayya su saka makarai domin tabbatar da tsaro akan dukkanin ɓangarori biyu na gadojin sama da sauran gadoji a jihar. Sun yi kiran ne bayan da wata mutuniyar birnin Warri ta jefo kanta daga kan wata gadar sama ta rasu. Wani mazaunin yankin ya ce yayin da suke ƙoƙarin rashin wannan baiwar Allah, ya kamata gwamnati ta tabbatar da kariyar waɗannan gadoji domin kare rayukan al'umma. Rahotanni daga birnin Warri na jihar Delta sun nuna cewa wata mata wadda ba gane ta ba ta daka tsalle ta faɗo daga kan gadar sama ta Effa cikin yankin ƙaramar hukumar Ovwi ta jihar Delta, kuma nan take ta rasa ranta. Wannan shi ne mummunan haɗari na farko mai baƙanta rai da ya taɓa faruwa a kan gadar. Mutanen da abin ya faru a kan idanunsu sun shaida cewa matar mai kimanin shekaru 30, wadda aka ce ta ragargaje kuma ta mutu nan take kafin ta faɗo ɗin, ta sha yin kururuwa ta gaji da matsin rayuwa. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Bright Edafe, ya tabbatar da faruwar haɗarin, sai dai ya ce kafin 'yan sanda su je gurin har an ɗauki gawar matar. Daga ƙasashen ƙetare kuma, shugabannin gwamnatocin mulkin soji na ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun ce ba za su koma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ba. Sun bayyana haka ne a ranar Asabar a taron da suka gudanar a karon farko na ƙungiyar Sahel Alliance (AES) a Yamai, babban birnin Nijar.
Ƙasashen sun juya baya ga ECOWAS, kamar yadda shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahmane Tchiani ya bayyana a yayin buɗe taron. Ya ce ƙasashen sun yanke shawarar kafa wata gamayya da za ta mayar da hankali wajen inganta rayuwar al'ummominsu ba tare da tsoma bakin ƙasashen waje ba. A watan Janairu ne Nijar da Mali da Burkina Faso suka fitar da sanarwar haɗin gwiwar ƙasashen waɗanda ke fama da matsalar masu iƙirarin jihadi da talauci. Sun yi ta samun matsaloli da ECOWAS tun bayan da aka yi juyin mulki a Nijar a watan Yulin bara da kuma na Burkina Faso a shekarar 2022 da kuma na Mali a shekarar 2020. To gabaki ɗaya abin da ya sawaka kenan a labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. A yau ne al'ummar musulmi ke murnar sabuwar shekarar musulunci. Wata babbar kotun tarayya ta umarci tsohuwar ministar jin ƙai ta biya talakawan Najeriya naira miliyan 729,000. 'Yan bindiga sun sace wasu 'yan jarida tare da iyalansu a jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare, shugabannin ƙasashe uku da suka yi wa ƙungiyar ECOWAS tawaye sun ce babu gudu babu ja da baya. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai nake cewa a huta lafiya.